Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu, zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Yaya Khadija da Yaya Asiya aji ɗaya ne tsakaninsu a makaranta. Ita Yaya Khadija ta gama makaranta, wani ɗan uwan Umma.
A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba.
Ya fito yana son aurenta, Dr. Salim Namadi. Ita ma Yaya Asiya tana gamawa ta auri wani shugaban ƙaramar hukumar Bakori. Yaya ‘'ya'yan anti kuwa abin sai sannu. Hakan ne ya ƙara zuga zuciyarta. Burinta kawai wane irin mataki za ta ɗauka kanmu. Allah ya kiyashe mu sharrin masu hassada. Rana ɗaya al'amuran gidanmu suka fara sauyawa. Hankalin Umma ya tashi matuƙa, inda ta je ta samu Baba. Ta ce, "Haba baban Khadija, idan na yi wani laifi, ai kamata ya ka sanar da ni. Amma a gaskiya ba na jin daɗin irin yadda kwanakin nan kake min. Idan na yi magana, ba ka mayar min da mai daɗi. Kullum ni kenan ba ni da ‘'yanci, don Allah ka yi haƙuri." Sai ya juyar da kai ya ce, "Jinan mana Zainab, gida ne kika ce kina son zuwa na hana ki?" Sai ta ce a'a. Sai ya ce, "To ke kullum kenan idan fitinar ki ta motsa ba kya ganin kowa da gashin arziki? Na dawo baki bar ni na huta ba. Ke kawai ki saurara min, ina fatan kin fahimta." Durƙusawa ta yi, ta dafa cinyoyinsa ta ce, "Haba malam, ai idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. In dai maganar zuwa gida ne, wallahi na haƙura da zuwa, kuma Allah ya huci zuciyarka, don son annabin rahama ka yafe ni. Amma ni malam sai in ga kwanakin nan kamar an ce maka na yi wani laifi." Tsawa ya daka Umma tare da faɗin, "Wai ke wace irin dabba ce, jaka mara tunani sakarai, ta yaya ina miki bayani kin kasa fahimta ta? Ki shiga hankalinki." Tana zuwa ƙofar Umma da za ta wuce, sai Baba ya ƙwalla wa Fatima kira, ya ce, "Fatima!" Tana zuwa ta take ƙafar Umma ta wuce. Sai Umma ta ce, "Ba kya jin kin taka mutum ne?" Ta ce, "In ce dabba ce na taka." Sai ta ce, "Ina tunanin dabba na taka." Umma ta ce, "Lallai kam, duk inda aka ce mutum jahili ne, al'amarinsa sai sannu." Kau ta ji saukar mari yana hutu yana faɗin, "Wannan da kike kira jahila, wallahi ta fiye min ki, meye amfanin ilimin naki? Ki tashi ki ɓace min da gani." Wannan abu ya ƙona ran Umma matuƙa, inda ta shige ɗakinta ta yi kuka iyakar ranta. Na shigo ɗakin a guje bayan na dawo wasana daga waje. Na faɗa kan cinyarta, ta zaunar da ni ƙasa a hankali tare da juyar da kanta gefe guda. Na bi fuskar tata da kallo. "La la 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 la, Umma na, waye da ke naga kina kuka?" Jawo ni ta yi tare da yin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Zo sha'awana, ki hure min idona. Ina jin ƙwaro ne ya faɗa min a ido, shi yasa na yi zaton ƙwaron ne da gaske ya faɗa mata, shi ne na hure mata." Ta ce, "Yauwa, ya isa haka, je ki waje ki yi wasan ki, kin ji ‘yata?" Na ce, "To Umma, amma ina dawowa za ki bani naira in siyo alawa." Ta ce, "Naira 5 ma zan baki." Tare aka saka mu firamare ni da Safiya. Ajin mu ɗaya da ita. Karatu nake yi sosai, duk da ina ƙarama ina da matuƙar basira da fasaha. Abin da Bature kan kira irin mu 'yan baiwa, wato gifted. Idan jarabawa aka yi, bana wuce na ɗaya zuwa na biyu. Safiya kuwa ita take ɗaukan na ƙarshe. Ni ko irin shiriritan nan da sauran ƙawaye kan tsayawa idan an tashi, bana tsayawa. Dan na ji Umma ta ce mutum yana zubar da ladansa a hanya ne. Haka kuma ba ma tafiya ni da Safiya, domin anti ta hana ta, wai za ta koyi shiririta idan tana bi na. Ni dai na san komai nawa abin so ne, abin sha'awa. Kayan makaranta idan na saka, kin rantse da Allah wasu tsadaddun kaya ne, za ki ganni gwanin kyau. Kin san abu ga kyakkyawan mutum. Tun ina aji 3 firamare, idan 'yan aji 6 za su yi gasa competition, da ni ake tafiya. Kyaututtuka kuwa ina shan su. Duk wani littafi da ya shafi hukuncin addini za ki same ni da su, saboda yawan gasar karatun Alkur'ani da nake yi. Ke kin san ni muryata da Sheikh Abdulrahman El Sudais, shi namiji ne. Sau da yawa idan ina rera karatu, anti kan yada min habaici wai ina yin riya don a san na iya.
Iya. Wai waye bai iya ba? Ai Safiya ma ta iya, yi ne kawai ba ta yi don bata cika surutu ba. Wannan ne yasa mafi yawan lokuta sai dai in yi a zuci don samun zaman lafiya, tunda na lura su iyalin shaiɗan ne, ba sa ƙaunar su ji an ambaci Allah. Zaune muke a aji, wani malami na sanar da mu yadda za mu rubuta jarabawar kammala ƙaramar makaranta, wato Common Entrance. Bayan ya gama ne ya yi tambaya cikin harshen Turanci. "Kun gane? Do you understand?" Kowa ya yi shiru, da alama ba su ji abin da ya faɗa ba, saboda ƙarancin iya yaren Nasara. Na miƙe tare da ɗaga yatsa ina magana tamkar mai jin bacci. "Are we going to writing our name in capital letters?" Kallo ba sai ya dawo gare ni ba. Shi kanshi malamin ya yi mamakin yadda na furta Turancin ba tare da kuskure ko in-ina ba. Ya ce, Yes, I like you, baby. What is your name?" Na ce, "Sha'awatu Abdullahi." Ya ce, "Faɗa musu abin da kika faɗa da Hausa." Bayan kammala jarabawar mu ba da jimawa ba ta fito, inda na ci GGCK Katsina da maki mai tarin yawa, don malamanmu babu wanda bai min kyauta ba. Ranar da na anso sakamakon, a faɗarsu ba a taɓa samun ɗalibin da ya ci kwatankwacin makina ba. Farin ciki ga Umma kuwa faɗa ƙauyanci ne. Anti kuwa wai don an mayar da Safiya baya take cewa dama Safiyan ta faɗa wai yawancin malamai sai sun saka ni a ofis shi yasa suka bani maki. Ita kawai don bata yarda ba. Bana wasa da karatu, sai dai raina koyaushe yana cikin ƙunci. Sai na ga kowanne ɗalibi iyayensa na ƙoƙarin kyautata masa wurin kayan abinci, amma banda nawa mahaifin. Alhalin ba don babu ba. Duk lokacin da zan tafi makaranta, idan na yi wa Baba maganar kayan abinci, sai ya ce in yi wa Baba Sani magana, domin ko babu ransa, ai shi ne mai kula da ni. Idan ya tashi, ba zai min komai a wadace ba, kamar dukiyarsa. Sauƙi na Umma na yi min, tana ƙoƙarin ziyartata, kuma duk wata Momi Murja na iyakar ƙoƙarinta. Wani abu da ke yawan ɗaure min kai shine irin yadda kaf yaran Umma don mun gaishe da Baba yakan amsa kamar ana masa dole. Na lura da hakan yana yi wa anti da 'yar uwarta daɗi. Lokacin da nake aji uku, Yaya Abubakar ya tafi ƙasar waje karatu. Yana matuƙar ƙoƙarinsa, shi ya sa gwamnatin jiha ta ɗauki nauyin duka karatunsa. Can zai haɗa digirinsa na biyu, bayan ya fara karatunsa a nan Jami'ar Bayero. Muna aji shida kuwa, da kin kalle ni za ki san dole in tafi da imanin duk wani nagartaccen namiji. Zuciyata ta fara rauni, ba na son tunawa da ranar da muka fara tarwatsewa. Sa'adatu rana ce ta zamo ranar farin ciki, haɗe da baƙin ciki. Ita ce ranar da na dawo na kammala karatuna duka. Ina dawowa na tarar da Yaya Iliyasina ba shi da lafiya. Rai a hannun Allah. Tararwa na yi gidan suna ta shagalinsu, Umma na kuka. Raina ya matuƙar ɓaci yayin da Umma ke faɗa min duk halin da Yaya ke ciki. Baba bai kula shi ba, bai sa an kai shi asibiti ba, ya ƙyale shi ne kawai kwanakinsa su ƙare. Gashi lokacin tsufa ya riski kakannina, su ma suna neman mai taimakon su. Nan dai aka tattaimaka aka taru don rufa wa juna asiri. Bayan an kai shi asibiti ne aka ba shi gado, wata akuya tawa aka siyar. Abin baƙin ciki da takaici zan ce ko al'ajabi. Duk iyakar ƙwarewar likitan bai gano matsalar Yaya ba. Baya ci baya sha, sai an kwantar sai an tayar. Ya zama abin tsoro tamkar wani ƙwarangwal. Za ki yi mamaki idan aka ce Umma ba ta da sana'a. Ke kin san Umma akwai neman na kanta. Duk sana'ar da ta fara ba za ta ƙulla sati 2 ba za ta wargaje. Ba a son a ga ta ajiye wani abu da zai amfane ta. Fara amai kawai yake yi ta yadda har wanda yake kusa da shi zai iya ganin yadda cikinsa ke juyawa. "Umma," ya kira ta. "Umma," ya sake kiranta karo na biyu. Cikin alama ta yana jin jiki sai ya ce, "Baba ya daina so na ne, ko na yi masa laifi ne, ya ƙi zuwa duba ni. Ki ce masa don Allah ya zo in gan shi, Umma, mu yi ban kwana." Cikin alama na ranta yana matuƙar soyuwa Ta ce, "Haba haba, daina irin wannan zancen mana. Ka taɓa ganin ko jin inda uba yake ƙin ɗansa? Ka yi haƙuri, ka ji, zai zo ba da jimawa ba. Ya aiko cewa akwai abin da ya tsayar da shi ne." Ta yi hakan ne kawai don ta kwantar masa da hankali. Sauƙi kuwa sai wurin Ubangiji. Wasa-wasa sai da muka share watanni 8 a asibiti. Aikinsa kullum amai da gudawa. Sai idan dare ya yi ya riƙa wani irin kuka mai tsoratarwa, yana markaɗa haƙoransa. Kafin mu baro asibitin sai da ya zama bakinsa ba haƙori ko ɗaya. Tsawon watannin nan gidanmu ba wanda yake masa sannu. Har gara baba. Wani lokacin yakan ji yana son ya duba yaya, amma da ya tunkaro ɗakin sai ya ji ya tsane mu. Baya son ganin mu. Ranar da aka yi babbar sa'a ne yake tsayawa bakin ƙofa ya ce masa ya jiki, sai kuma ya koma. Umma kuwa ta miƙa dukkan lamarinta ga Allah. Sai na bata shawarar mai zai hana mu sauke masa Alƙur'ani da kanmu, duk da su momi sun yi bakin ƙoƙarin. Rabawa muka yi, na ɗauka daga Baƙara zuwa Tauba, ita kuma daga Yunus zuwa Nas. Muna karantawa, a maimakon tofawa sai mu hura sau uku. Kwanaki 3 kacal muka sauke masa Alƙur'ani, kuma muna haɗa masa da ayoyin da ke karya sihiri da shafar aljani. Cikin ikon Allah kwanaki 2 ya miƙe har yana zuwa ƙofar gida. Sai me, kwanansa 4 da miƙewa, sannan cikin dare ciwo ya dawo sabo. Kafin gari ya waye ya suma ya kai sau 10. Ni da Umma muka zauna muna ta karanta masa Yasin. Rabonmu da bacci har mun manta. Muna cikin karatun na ga ya miƙe zaune tare da jinginar da kansa jikin filo, fuskarsa kunshe da wani annuri, yayi wata 'yar ƙiba mai ban sha'awa. Na dakata da karatun na ce, "Sannu yaya." Ya ce, "Yauwa, don Allah idan akwai sauran ruwan Zamzam ɗin nan ina son sha." Cikin sauri na je na ɗauko masa, ya sha, ya ce yana son zuwa bayi. Umma ta kai shi, daga can ya alwala. Bayan ya zauna ya jingina, na ga ya tada sallah, raka'a biyu kawai yayi. Daɗi muke ji ni da Umma, don a zaton mu lafiya ta samu. Bayan ya gama ya dube ni ya ce, "Ƙanwata," ya murmushi, "na san ke da Umma kun yi iyakar ƙoƙarinku don ganin na samu lafiya, wanda hakan ya tabbatar min da matsananciyar ƙaunarku gare ni. Sai dai rayuwarmu kaɗan ce, muna bin yadda Allah ya tsara mana ne kawai." Umma ce ta ƙarasa gurinsa tare da riƙe masa hannu. "Za ka tashi da yardar Allah." Ya kuma yin murmushi yayin da wasu siraran hawaye suka biyo kuncinsa ya ce, "Umma, don Allah idan har akwai wani abu da na taɓa yi ya ɓata miki rai, ki gafarce ni." Yayin da ya dafe cikinsa ya kai tsawon minti 20 a haka, sannan ya ci gaba, "Ku daina kuka, addu'ar ku kawai nake buƙata, ku kuma ina muku fatan alkhairi ga rayuwarku. Ni abin da ya fi damuna shine zan mutu da ƙishin ganin shaƙuwa irin ta ɗa da mahaifinsa. Na san duk ɗan adam ajizi ne, wataƙila na yi masa wani laifi ne ban sani ba. Umma, ki ci gaba da haƙuri, ladanki yana gurin Allah, kuma a cewa baba ina neman afuwarsa a dukkan al'amarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akalifni khairan minha." Abinda Umma ta faɗa kenan yayin da ta tabbatar yaya ya cika. Ina kuka na je na sanar da baba, sai cewa yayi.
A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.